A rahotonmu na tsaro na wannan rana ta 24 ga watan 12 shekara ta 2025 na nuna cewa al'ummar garin Bayagan Ile a ƙaramar hukumar Ifelodun sun yi murna da farin ciki bayan da aka 'yantar da basarake Oba Kamilu Salami Ojibara, wanda 'yan bindiga suka sace shi kwanaki 25 da suka gabata. An sako shi ne da yammacin ranar Talata, lamarin da ya haifar da murna tsakanin al'umma. Sai a jihar Anambra, an samu rikici a yankin kasuwanci na Oze Nkwele Ezunaka a ƙaramar hukumar Oyi. Rahotanni sun ce jami'an gwamnati tare da 'yan bindiga sun yi amfani da ƙarfi wajen tsorata masu gonaki da kuma ƙwace filaye da ake takaddama a kansu. A jihar Filato, rundunar 'yan sandan jihar ta ce tana ci gaba da ƙoƙarin ceto matafiyan nan musulmai guda 28 da aka sace a hanyar su daga Zak zuwa Sabon Layi domin halartar Maulidi. Waɗanda aka sace sun haɗa da maza da mata da kuma matasa. Wani rahoton tsaro kuma ya nuna cewa masu garkuwa da mutane sun karɓi aƙalla naira biliyan 2 da miliyan 57 a matsayin kuɗin fansa tsakanin watan Yuli na shekara ta 2024 zuwa Yuli na shekara ta 2025. Rahoton ya ce an nemi har naira biliyan 48 a matsayin kuɗin fansa, amma an biya kashi kaɗan daga cikin waɗannan adadi. Sai kuma a jihar Benue, 'yan bindiga sun kashe mutane uku, ciki har da 'yan uwa biyu, a yankin Daudu da ke karamar hukumar Guma. An kashe waɗannan mutane ne yayin da suke aikin gonar shinkafa da yammacin ranar Lahadi. Sai a jihar Anambra, wani matashi mai suna Chisom ya rasu bayan rikici kan cajin waya da ya shiga tsakaninsa da ɗan uwansa a Ihiala. A jihar Edo kuma, sojoji sun kama mutane biyu da suka yi shigan sojar gona na shugaban rundunar sojojin ƙasar Najeriya, Laftanar Janar Waidi Sha'aibu, a OTC da ke ƙaramar hukumar Ovia ta kudu maso yammacin jihar. Al'amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.